An fara kai wa jaruma Hadiza Gabon hari sakamakon shiri da take yi na hira da mutane. A biyo mu don jin cikakken shirin a tashar mu ta ARA Digital. Kamar dai yadda aka sani, jaruma Hadiza Aliyu Gabon jaruma ce daga cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma da ta samu ɗaukaka, ta yi fina-finai da dama karɓaɓɓu, domin ba za a iya mantawa da fim ɗinta na 'Yar Maye ba da kuma fim ɗin Basaja, suna ɗaya daga cikin fina-finai da suka ɗaga darajar ita wannan jaruma. Katsam sai aka ga wannan jaruma an daina ganin fuskarta, kuma daga bisani sai aka ganta ta yi kuɗi. Daga ƙarshen ƙarshe kuma sai ta zama 'yar jarida. Ba zato ba tsammani aka ganta tana hira da jarumai na Kannywood. Haka zalika har da waɗanda ba masa cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Mutane kuma suna bibiyar wannan shafi nata. Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci abin ya samu karɓuwa. To amma inda gizo yake sakar shi ne, kwatsam sai aka ji wato hirar ɗakin da take da mutane, irin tambayoyin da take musu kamar tana shiga tsarin rayuwarsu. Hakan ya sa mutane suka fara ƙalubalanta ta, suka fara yi mata cece kuce, har aka fara kai mata hari. Harin da ake nufi shine mutane sun fara ƙalubalanta ta da zafi kan cewar wannan abin ana yin sa ne ba tare da iliminsa ba. A kwana-kwanan nan jarumar ta hira da ɗan wasa wato Abale, inda aka riƙa gano su suna tambayar juna. Haka zalika akwai El Mu'az, wanda shi ma sai da ya mata tambayar da sai da aka fuskata ta canja. To wannan dalilin yasa ake ba da shawara ya kamata a ce ta bi tsari na jarida gurin gudanar da wannan aikin nata. Ɗaya daga cikin masu shirya fina-finai na Kano, wanda jarumi ne kuma darakta, Ali Rabiu Ali Dadi, yana daga cikin 'yan jarida, kuma shi ma mun tuntuɓe shi kuma ya ba da shawarar yadda ya kamata abin ya zama.
Warahmatullah. Magana ta gaskiya, ni daga ɓangare na shawara ce zan bayar. Ita jaruma Hadiza Aliyu Gabon ba 'yar jarida ba ce. Ta tsinci kanta ne a cikin wannan sabga, kuma su take ganin kamar za ta iya. Saboda haka sai zamto ta yi abin babu ilimin sa, duk da dai na san ba zai yiwu a ce ta yi abin kai tsaye ba tare da ta samu shawara ta wanda suka san abin ba. Hakan ya sanya za ga tambayoyin tana ƙure mutane, wanda daga cikin wasu dalilai na tsari na aikin jarida, shi jarumi ko ɗan siyasa ko dai wani mutum da yake da ɗaukaka aƙalla a ƙasar, ya kamata a ce kafin mutum ma ya zo ya san irin tambayoyin da za a yi masa domin ya tanadi irin amsoshin da zai zo ya bayar. Duk da dai akwai shiri da ake yin sa irin haka ɗin, wanda yake irin ana kiransa hard talk. To amma ban san wani layi ta ɗauka a ciki ba, aƙalla ya kamata mutane su san da wannan. To wannan dalilin ya sanya irin ta kai ta kawo har waɗanda take gayyata ɗin suka fahimci cewar haka ake musu. Dalilan suka sa su ma suka tanadi wasu makamai da idan sun zo ce zamto suna ƙure ta. Wanda wannan ya saba da aikin jarida. Magana ta gaskiya, bayan da za a ce wanda yake tambaya kuma shi ma a riƙa masa tambaya ta ƙure. Kamar idan kuka yi la'akari, za ga kamar jarumi Abale yanda ya mata da El Mu'az, irin tambayoyin da suka riƙa mata sai da suka sauke ta daga cikin yanayin da take ciki na yanayinta na mai yin tambaya, sai zamto kamar an shiga wani abu da ya shafi rayuwarta. So kaga wannan ya zamanto kamar ƙura ake a cikin shirin kenan. Da akwai buƙatar gaskiya ɗan sami gyararraki kuma a nemi shawarwari. Ko ni ta neme ni zan bata shawara, because ni ƙanwata ce. Dan ni bata kiran sunana kai tsaye, sai dai ta ce da ni yaya. So don haka ni kaina ina mai bada shawara akan ayi abin akan tsari, a yi shi a ilimance yanda zai ci gaba da ɗaukan hankali. Gaskiyar magana, wannan shine shawara ta ni a taƙaice.
Kun dai ji yadda muka yi da wannan jarumi Ali Rabiu Ali Dadi, da fatan kuma za a ɗauki wannan shawara tasa. To idan wannan shine karanka na farko da ka fara riskar wannan shirin namu, sai ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawar rawa a tashar mu ta ARA Digital.